A wannan mako, shirin Keke da Keke.
Mami, babanki bai yi mammanki ba, amma kin zo gidan aure mijinki na yi miki. Ya daki ki fahimci, kullum daki kai kara.
Domin kuɗi da shi ake komai, in babu shi baka ya rayu.
Idan Dangote zai ci shinkafa da nama ne, kai kuma da baka da kuɗi za ka ci shinkafa da mai da yaji. Duka shinkafa ne.
Kalilullah, wasu za su ce soyayya ce take shauƙin ka.
Ah, ba soyayya ba.
A musulunce babu 50-50. Ko da a ce shi ne talakan duniya, ita kuma ta fi kowa arziki a duniya, Allah ya dora mai nauyin ciyarwa a kan shi.
Aure wani mataki ne mai mahimmanci a rayuwar ɗan adam. To amma shin a yi arziki kafin a zauna tare?
Zama da aure ko kuwa aure da wuri yana da kyau kuma yana gani.
Ɗaruruwan 'yan Ghana a nan birnin Kumasi suke fara tafiyarsu ta son zuwa nahiyar Turai domin samun ingantacciyar rayuwa. Duk da a koda yaushe ana samun asarar rayuka.
Komin da muke rayuwa risk na ciki. So in da ka duba risk nan baka success.
Za ni ne yi ma wani wanke-wanke ko dai a za ni ne in continue aiki na?
Na zo nema. To watakila in na tafi can na zama gawa kuma fa.
A wannan tafiya mai cike da kasada, sunana Fauziya Dauda a cikin shirin Keke da Keke na wannan lokacin da muka naɗa a birnin Kumasi. Kuma za mu tattauna da waɗanda suka bi wannan hanya da ma irin kasadar da suka yi da rayuwarsu.
Tafiya akwai wahala ƙwarai, amma in gidan kana samu, wallahi ya fi ka yi tafiya.
Menene ya sa kake son ka fita har ka fara wannan tafiya mai cike da kasada?
To wannan saukin lamari na yi. Sabida
Wata ta ce, "Ei,